Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kyautar Zuciya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na huɗu, sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Kyautar Zuciya babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin zabura na yi na ja da baya kamar ya taɓa ni da wuta haka na ji. Ganin ya ƙara matsowa kusa da ni yasa na tofa masa yawo a fuska, na ƙara ja da baya ina, "Na tsane ka, bana son ka baba, dan Allah dan annaba ka yi haƙuri ka bar ni aure masoyina da nake ƙauna. Kar ka raba ni da farin ciki na, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Ka yi haƙuri baba, ka je ka samu iyayena ka ce musu ka janye." Na fashe da kuka tare da zubewa a gabansa. Hankaci bai ɗauko daga aljihunsa ya goge yawon da na tofa masa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ko kaɗan ban ga alamar ya ji haushi ba. Ya ƙara matsowa kusa da ni ya tsugunna a gabana yana, "Huda, tun ran da kika runguma yaron nan kika sumbace shi a gabana na san kina son shi. Na so na rarrashi zuciyata na haƙura da ke, amma Huda, na kasa haƙura da ke. Kullum son ki ƙara ninkuwa yake a raina. Huda, yanda kika ji a zuciyarki haka nake ji a zuciyata. Kar ki manta kaddarar mu ba a hannunmu yake ba, da girma na da mutunci na Huda. Da yara na haka yake zagi na kina min abin da ranki ke so. Amma ban taɓa jin haushin ki ba, hasali ma kamar idan kika min haka ƙara kusanta na gare ki kike. Huda, mai zai hana ki bar wa Allah komai? Ba san dalilin da yasa ya haɗa mu ba. Ni ma idan aka ce zan taɓa son sa'ar yar ciki na, ƙaryatawa zan yi. Ana tsufan Huda, 'yan mata da zawarawa kawo kansu suke wajena, duk da na san duk ba dan Allah suke so na ba, sai dan kuɗin da nake da shi. Huda, kar ki manta matar mutum kabarinsa, in dai ke ba matata ba ce wallahi za ki ga ba zan aure ki ba. Dan Allah ki ijiye kiyayyar da yake min, ki dan bani guri kaɗan a zuciyarki. Kila ki so ni. Duk abin da wancan yaron yake miki na so ko ƙauna, kar ki ga wai na tsufa zan iya miki yin abin da yake miki. Wallahi Allah ban taɓa saka ƙananan kaya ba, saboda son da nake miki na siyo su nake sawa duk dan na burge ki. Idan sajen kike so na ijiye, wallahi sai na fara ijiyewa. I can make it up to you Huda, buri na kawai ki bani damar." Da Alhaji Idris ya san yadda nake ayyana abubuwa a raina da tuni ya miƙe ya tafi. Tunda ya fara magana ido na zuba masa, kowace kalma da ta fito a bakinsa na ƙara min mungun tsanarsa, sai a yau na masa kallon tsanake. Baƙi ne mai dogon fuska da manyan idanu, yana da hanci, sai labbansa da ke da ɗan kauri da faɗi. Haƙoransa ba su da haske, daga kallonsa zaka san yana cikin mutane masu cin goro. A mulmule yake dan bai fiye tsayi ba, sai uban tumbi da yake da shi. Fatarsa kuwa har tsatsafo da ruwa yake saboda jin daɗi. Kila lokacin da yake matashi za a iya saka shi a sahun masu kyau, amma a ido na bashi da bambanci da gwaggon biri. Har gani nake zan iya rayuwar aure da kowa ban da shi. Yanda na yi zurfi a tunanina yana kallon sa cikin tsana ya sa san ban san ya matso kusa da ni sosai ba. Hannunsa kawai na je na shafa fuskata kafin na yi yunkurin yin wani abu, sai jin bakinsa ne cikin nawa. Wani mungun cizo na kai wa labbansa na ƙasa, duk da bakinsa kamshin alewa yake a wajena. Ji ne kamar wari yake yana cika na tofa masa yawu na fara kela ya amai. Ji nake kamar na cire bakina ne saboda abin da ya min. Ina gama amai na fara goge bakina da rigata. Ina, "Allah ya isa, ban yafe maka ba, Allah tsine maka albarka, tsohon banza, tsohon wofi da baya jin kunya." Hankalin mutanen gidan ne ya fara yowa wajenmu da suka ji yadda nake ihu ina tsinewa Alhaji Idris. Har lokacin kakarin amai nake ina goge bakina. Anti Khadija da ta Anti Bibi suka yi wajen mu gaba ɗayansu suna tambayar lafiya. Alhaji Idris sun koyar da kansa ya cikin kunya, ni kuwa na ci gaba da ihu ina tsine masa. "Anti, yanzu wannan tsohon banzan kuke so ku aura min? Fyaɗe ya kusa yi min a nan fa, wallahi ba na son shi, ba zan iya auren sa ba. Na shiga uku, na lalace." Anti Baby Mari ta kwashe ni da shi ta riko hannayena ta hau jana don mu koma ciki. Anti Khadija da Salma ma suka yi ta ba wa Alhaji Idris haƙuri, shi ko ce masa yake ba komai, abina a hankali don Allah ya bin take damuna. Ya zura hannu a aljihunsa ya zaro bandir ɗin dala ya miƙa musu, kamar su kwanta ya taka su haka suka rinka masa godiya, ya musu sallama ya tafi. Abin da ya ƙona min rai, ba wanda ya tambayi mai yasa nake tsinewa Alhaji Idris, sai ma faɗa da suka rufe ni da shi, har ana riƙe Anti Baby akan karta da ke ni. Kowace sai zagi na take tana duk abin da zan yi sai dai na yi sai na auri Alhaji Idris. Kuka na ci na ƙoshi, na shige ban ɗaki na ɗauko brush ina na hau dirza bakina, sai da na kusa ƙarar da man wanke bakin saboda yadda nake jin kyankyamin Alhaji Idris.
Ta ya ma zan iya auren Alhaji Idris? Yawu na ƙara tofarwa don tuno kawai ya aure ni ya kwanta da ni na kusa saka na zaucewa don ƙiyayyar da nake masa. Ina gama turza bakina na koma ɗaki na kwanta, ina tunanin hanyar da zan bi na fita wajen Habib ba tare da kowa ya san na fita ba. Mami bata ƙara bani fuskar da zan tambayi wayar ta ba. Hasali ma kowa haushi na yake ji na rashin kunyar da na yi wa Alhaji Idris. Gashi gidan namu a cike yake, ballantana na samu na saci bata. Na gama yankewa a raina ba zan zauna a ɗara min aure da Alhaji Idris ba. Wallahi guduwa zan yi. Ana saura kwana 7 ɗaurin auren aka fara ɗan shagulgulan kuɗin da Alhaji Idris ya sakar musu yasa suke ta facaka da kuɗin. Gidanmu har na makwabta a cike yake, hankali na tashe yake kullum idan na ga yadda lokaci yake ta matsowa na kasa samun mafita. Ballantana na fita zuwa wajen Habib. Dabarar da ta faɗo min ya sa na tashi na shiga ɗakin mami. Suna zaune ita da yayarta Anti Khadija suna ƙirga kuɗi, suna lissafin abin da za su yi da kuɗin. Ina shiga ɗakin suka ɗago suna kallo na. A ƙasan kafin na zauna tare da tankwashe kafata, Anti Khadija ta zuba min harara tare da ɗauke kanta. Mami kuma ta ce, "Lafiya?" Mami, don Allah ina so na je na wanke kaina, wallahi ƙaiƙayi yake min. Alhaji Idris zai turo masu gyaran kai gobe idan Allah ya kai mu. Mami, don Allah na fi son na je salon, ki bani wayar ki na kira Alhaji na gaya masa zan je salon ɗin. Don Allah mami. Ke ba inda zaki je, kin ji? Kila wani abu kike kissawa yanda ba kya son auren nan, ba abin da ba za ki iya ba. Yar mami ta ce tana daka min tsawa. Mami ko cewa ta yi, "Ga waya ta, kira Alhaji ki sa a handsfree, idan ya yarda ki je salon ɗin sai ki tafi." Karɓar waya na yi daga hannunta don har wayar Alhaji ɗin ya fara ringin. Kamar na fashe dan bakin ciki, amma haka na daure na saisaita kaina yanda ba za su gane komai ba. Sallamar da yi na amsa tare da gaishe shi, a madadin ya amsa sai ce, "Huda, ke ce yau da kanki kika kira ni har da gaisuwa?" "I Alhaji, salon dama nake so na je a wanke man gashi na. To mami sun ce ba zan je ba sai na tambaye ka, shine ce bari na kira ka." Da baki wahalar da kanki ba zuwa salon ba Huda, yanzu nan sai na turo a yi miki a gida, ko kin fi son ki je salon din? I na ce ina ji kamar na shaƙo shi ta wayar har sai da ya daina numfashi. Har yanzu ina tuna munanan bakinsa sai na ji kamar na yi amai. Buri bari na turo direba ya kai ki, ina da mitin yanzu, da na zo da kaina na kai ki. Na gode Alhaji. Sabuwar wayar ki da layin kina wajen mami, idan kin dawo daga salon ɗin ki karɓa ki caji sai mai waya, kin ji? To na gode, love you. Kamar na dura masa ashar haka na ji, wai baby ko kunya baya ji. Mami da Anta Khadija rufe bakin suka yi saboda dariya da ke son ƙwace musu. Ina kashe wayar Anta Khadija ta ce, "Shagali, wato shi ma Alhaji dan zamani ne irin wannan kashe murya haka. Ai na san bai san a handsfree ta saka ba, banda abin Huda wallahi ta kwantar da hankalinta za ta so shi, tunda shi ma abubuwan samarin zamanin nan shi ma ya iya. Baki ga har tsukewa yake da ƙananan kaya ba." Dariya suka kwashe da shi, ni ko na miƙa mami wayarta. Ina shiga ɗaki na zura doguwar riga, ban ɗauki komai ba dan kar su zarge ni. Ina fitowa tsakar gidanmu da ke cike da mutane suka yi wuce a kaina suna tsokana ta da amarya. Har na kusa fita gate Anti Baby ta kwala min kira, tsayawa ne har ta karaso gabana. Tana zuwa ta miƙo min kofin hannunta tana, "Maza kwankwaɗe, yanzu nan na haɗa. Ni ban ma san fita zaki ba sai yanzu mami ke ce min fita zaki, har direban da zai kai ki ya iso ne." Eh anti, ga motar ma waje. Kai shanye ki bani ki tafi. Kafa kaina na yi na shanye ba don raina na so ba, zuma ne mai wani irin haɗin kwakwa da dabino. Ina miƙa mata kofin ta ce sai na dawo. Ni ko na fito waje ina jin wani irin sanyi a zuciyata kamar wacce ta fito daga kurkuku haka na rinƙa ji. Kallon ƙarshe na yi wa gidanmu don ba na jin akwai abin da zai dawo da ni. Idan na ƙi hawa motar da ya aiko da shi za a iya rako ni. Haka ne sa na wajen motar, ashe Anti Baby da Anti Salma suna bakin gate suna kallo na. Kafin na isa wajen motar direba ya fito ya zube a gabana yana gaishe ni. Amsa ne ya buɗe min bayan motar na shiga, na kalli su Anti Baby na ɗaga musu hannu. Kallon ƙarshe nake musu, haka ne yasa nake ɗaga musu hannu. Su kuwa washe min baki suke suna sai na dawo. Ina ganin mun yi nisa da gida an cewa direba ya tsaya akwai saƙon da nake so na karɓa. Cikin ladabi ya tsaya, ni kuma na fito daga motar na shiga lungun da na san akwai wani hanyar da zan bi na fita titin bayan gari. Ina shiga lungun na fara zuba sauri ina haɗawa da gudu. Cikin ikon Allah na haɗu da mai nafi yana ƙoƙarin fita titi. Ni ko na tare shi da hannu biyu, yana tsayawa na faɗa cikin na gaya masa inda zai kai ni. Ba a san raina zan gudu ba har na bar gida ba, amma ya zan yi, iyayena sun dage sai sun yi min auren dole. Hawayen da ya zubo min na share, na ce mai Nafif din ya ara min wayar sa da na ga yana jin kiɗa da shi. Miƙo min wayar yayi, na saka lambar Habib, yana ringin na ƙara a kunne na, yana ɗagawa na ce ya kira ni.
Na kashe wayar don kar na cinye masa katin wayarsa.
Ko gama cire wayar ban yi daga kunne na ba Habib ya kira. Na daga ina, "Kana ina?" "Gani a hanyar gidan." "Baby, da gaske ga hannun mu har a gidan na dan fita." Kashe wayar na yi na mika mai NAPEP din tare da masa godiya. Kusan lokaci guda muka isa gidan. Tun kafin na sauka daga NAPEP din Habib ya sauko daga lifan ɗinsa. Da sauri ya saka hannu a aljihu ya ɗauko gudan 500 ya mika mai NAPEP ɗin. Ni kuwa kasa ma fitowa ne na zuba masa ido, zuciyata na bugawa da mungun san Habib. Ƙanshin turarensa kawai da na shaƙa ya sa hanji jikina ya mutu. Ramar da yayi sa ya ƙara kyau da fari. Hannunsa ya miƙo min na kama na fito daga NAPEP ɗin. Ban yi wata wata ba na faɗa jikinsa, shi ma bai damu ba da a waje muke, ya kankame ni yana sauke ajiyar zuciya. Kuka kawai nake a ƙirjin shi, shi kuma yana riƙe da ni da hannu ɗaya. Ya buɗe gidan muka shiga. Can cikin ɗakin sai kai dan falon da sauran ɗakunan ba komai, gida ne da ya kama da zummar mu zauna a cikin ɗan lokaci. Ganin an hana shi aure na sa ya ɗebo kayan sa ya dawo gidan kafin kuɗin hayan ya ƙare. A gefen katifar ya zaunar da ni ya tsugunna a gabana tare da ɗago da fuskata yana, "Baby, ba na son kukan nan, ya isa haka," ya ce yana share min hawaye da ke zubo min a idona. "Habib, ba zan iya auren Alhaji Idris ba ko ba shi ba, ba zan iya auren kowa idan ba kai ba. Haka ne yasa na zo wajen ka dan mu san yadda za mu yi, idan ma guduwa za mu yi mu gudu mu bar garin nan mu je wani waje a ɗaura mana aure. Idan an kwana biyu sai mu dawo ko idan na haihu, na san in dai suka ga na haihu dole su haƙura su saka mana albarka." Tunda na fara magana Habib ya kau da kansa tare da cije leɓensa na ƙasa, hannunsa da ke cikin nasa ya matse da hannu biyu. Ganin ya ƙi juyowa ya kalle ni ya sa ni ma na sauko daga katifar na zauna a ƙasa kamar yadda na ga ya zauna. "Ka yi shiru Habib, baka ce komai ba." Juyowa ya da rannan idanuwan sai kalle cikin baƙin cikin da ya cike masa zuciya ya fara magana yana, "Baby, dan kai ba ni da kuɗi abban ki raba ni da ke, dan kai ba ni da kuɗi hana ni auren ki. Abin da yake min ciwo bai wuce sai da ya ga auren mu ya kusa ya raba mu ba. Wallahi ba na iya bacci tun da ya raba mu, na rasa mai ke min daɗi a rayuwata. Bai kamata akan kuɗi da abin duniya abban ku ya min haka ba. Zan dawwama ba zan yi kuɗin ba baby. Ko ku haka zan dawwama. Na ji ciwon abin da mahaifinki ya min. Apart from that, Alhaji Idris har makarantar da nake koyarwa ya bi ni ya man kashe da duk ranar da ya gani da ke wallahi sai ya ɗaure ni ya ɗaure family ɗina. Na gama tsara rayuwata da ke, ba wacce nake muradin na kasance da ita har ƙarshen rayuwata sai ke." Amma tashi ɗaya bai iya ƙarasawa saboda rawar da muryarsa ke yi. Ni ko na riko hannayensa na rungume a ƙirjina na fashe da kuka. Ina, "Habib, iyayena sun yi nisa, ba sa jin kira, son abin duniya ya rufe musu ido, sun kasa gane irin son da muke yi wa juna. Habib, ina so mu gudu mu je wani wajen a ɗaura mana aure. Wallahi ba zan iya zama su ɗaura min aure da tsohon da na yi bala'in tsana a rayuwata ba. Idan ka ƙi yarda mu gudu wallahi zan shiga duniya da daina koma gida a aura min Alhaji Idris." Habib hannuna ya ƙara riƙewa ya zuba min ido tare da kai min kiss bayan hannuna da yasa na lumshe idona ina jin ɗumin bakinsa ya tsirga min abu har tafin ƙafata. "Baby, guduwa mu je wani wajen a ɗaura mana aure ba mafita ba ne a gare mu. Kar ki manta Alhaji Idris ba ƙaramin mutum ba ne. Duk inda za mu je zai iya baza 'yan sanda su nemo mu, idan ba a same mu ba zai iya zuwa ya ɗauki iyayena, ba zai sake su ba har sai mun fito. Yana da kuɗi da mulki a hannunsa, wuyanta ya baza hotunan mu, wallahi kama mu ba zai wahala ba. Baby, ke ma kin san irin son da nake miki, bana jin har na koma ga Allah son ki zai taɓa fita a zuciyata. Ina nan ne amma zuciyata na wajen ki. Ni dai a gani na komai na hannunki, abu ɗaya kawai zaki ki dawo gare ni a matsayin ki na mace, ki san yadda zaki yi wa Alhaji Idris ya sake ki idan ya aure ki, idan ya so yana sakin ki sai na fito neman auren ki. Ƙwace hannuna ne daga nasa na miƙe ina, "Habib, baka so na, wallahi baka so na, da kana so na ba za ka ce na aure Alhaji Idris ba. Ta ya zan auri tsoho har na iya zama inuwa ɗaya da shi? Ka san ko idan na aure shi sai ya taɓa ni. Duk irin soyayyar da nake maka tanadi, jikina da nake tattali." Habib tasowa ya tsaya a gabana tare da cire ɗan kwalin kaina ya ɗago haɓata cikin wani irin murya kamar mai raɗa ya ce, "Na daɗe ina mafarkin mallakar ki, na daɗe ina ɓoye sha'awar ki da nake yi, ba ni da burin da ya wuce na mallake ki mu zama abu guda. Na gwada miki irin ƙaunar da nake miki, burina na dab da cika amma ya tarwatsa min komai. Baby, wallahi bana iya bacci idan na tuna. Idan kin auri wani dole ya taɓa ki. Shekara 5 ina burin samun ki, sai gashi lokaci guda sanadin bani da kuɗi Abba ya raba ni da ke." Sakar min haɓa ya juya min baya yana, "Dan Allah kar ki bari ya taɓa ki, ki dawo gare ni." A guje na je na rungume shi ina, "Ka samu cikar burin ka yanzu a kai na Habib, ba da burin da ya wuce mu zama abu guda in dai na aure Alhaji Idris. Wallahi sai ya mun abin da bana so. Sai ya raba ni da abin da nake burin ya zama. Kai ka karɓa ka cika min burin nan na, kila shi zai taimaka wajen sa ya sake ni da wuri na dawo gare ka."
Juyowa ya da sauri, jikinsa na wani irin karkarwa, ya kankame tare da haɗa bakinmu. Mafarkin da na daɗe ina yin, sayayyar da na daɗe ina buri, idona ya rufe, bani da burin da ya wuce na samu cikar burina. Ba na gane daidai da ba daidai ba, ballantana har na yi wani tunani. Maganganun da aka rinka ɗirka min ya taimaka sosai wajen son Habib, ya kashe min kishin da ke damuna. Ina son Habib, ina son na samu cikar burina. Ko ga Habib ya saka yanka na, ba lallai na ji zafinsa ba. Kamar a ranar kawai nake da damar ganin Habib da kasancewar mu a cikin yanayin nan. Haka ne yasa duk wani fim da nake kallo da littafai da nake karanta suka rinka dawo min. Habib shi ma tamkar jaruman fim haka ya tafiyar da ni. Ban ji ciwon komai ba sai da muka samu natsuwa. Yana kankama da ni, ya rinka mun godiya, yana faɗa min irin ƙaunar da yake yi min. Ba haka na so, ban so ba ta aure maka san juna ba, amma bayan da zan yi, hakan kawai da na yi shine zai saka na samu kwanciyar hankali da dai Alhaji Idris da nake yi wa Habib tanaji gwara Habib ɗin. Ban so komawa gida ba a ranar, dan ni fa kwana nake so na yi, dan kila mun gama haɗuwa da shi kenan, tunda da gaskiyarsa gudun mu ba shine mafita ba. Amma na je wa Alhaji Idris a fanko na zai iya sawa ya sake ni na dawo gare shi. Duk da ciwon da nake ji, haka muka ƙara a lokacin da zan tafi, muka ƙara faranta wa juna, don kamar mu haɗiye juna haka muka rinƙa ji. Da ƙyar da ƙyar muka rabu. Wajen 10n dare ya ɗora ni akan mashin ɗinsa ya kai ni titi, ya tare min abin hawa ya biya kuɗin. Sai da Nafif ɗin ya tafi na iya sakar masa hannu. Ko kaɗan ban ji tsoron abin da zan je na tarar a gida ba. Muna shiga layin unguwarmu na ga motocin 'yan sanda an ciccika ƙofar gidanmu, kan layin ma 'yan sanda ne birjik. Can ƙofar gidanmu kuwa duk 'yan gidanmu ne suke ta Safa da Marwa. Ga direban da ya zo ɗauka na ɗazu a zuba a gaban Alhaji Idris da ya sha malum malum, yana zubga masifa sai gumi yake. In kafin mu kai ƙofar gida an ce ma mai Nafef ɗin ya tsaya na sauka. Ina sauka an ji wani mungun raɗaɗi ya ziyarci jikina, kamar an yanka na haka na ji. Ɗazu duk ban ji wannan zafin ba, sai yanzu duk na gasa kaina da ruwan zafi. Ganin 'yan gidanmu na ihun ga Huda nan, har da Alhaji Idris ya da yana gani na yo wajena da sauri sa na yi jarumtakar daurewa, na haɗa kafata na fara tafiya a hankali. Ina tunanin wani ƙarya zan shirga a yarda da ni. Yanda na ga Abba na huci, na san zai iya kawo min duka, haka ne sa Alhaji Idris na ƙarasuwa wajena, dan har ya riga 'yan gidanmu zuwa wajena. Zubewa ne a gabansa tare da riƙe babbar rigarsa ina fashewa da kuka. A ruɗe ya hau tambaya ta, "Huda, mai ya same ki kike kuka? Ina kika je? Wani abu ne ya same ki? Dan ubanki ina kika je?" Anti Baby ta ce tana yowa kaina gadan gadan. Alhaji Idris ko yayi saurin cewa, "Bar daka mata tsawa dan Allah, ku bi ta a hankali. Ina jikin Huda, mai ya same ki? Ina kika je? Direba ya ce sauka kika yi zaki karɓi sako, sai kuma ya neme ki rasa. Wallahi ba dan na ganki ba da yanzu yan sanda sun tafi da shi sun kulle shi." Gidan wata ƙawata dama nake so na karɓi mai da nake amfani da shi idan an wanke min gashi, da yake a wajenta nake siya, a lungun gidan nasu yake. Ina shiga lungun na ji an yi sama da ni, an rufe min ido da bakin, ban ƙara sanin inda muke ba sai da suka buɗe min ido. Naga maza ne su huɗu, kowannen su ɗauka a hannayensu. Kuɗi da waya suka tambaye ni, sai na ce musu ba ni da shi. Ina fadar haka ogan sai ce a ɗaure ni. Kuka da magiya kawai nake musu, bai saurare ni ba. Haka suka yi ta shigo da mutane kan da ban san a ina yake ba. Ihun da na ishe su da shi sa ogan ya wanka min mari. Ya ce a ɗauko ni a kwantar da ni a gabansa. Zaro ido Alhaji Idris ya yi, hankalinsa a bala'in tashe. Ya riƙe hannuna yana, "Sun miki wani abu? Sun taɓa ki?" Girgiza masa kai na yi, ina son raka ɗan ya cimma burinsa a kaina. Na saki ihu, mutane suka kawo min agaji suka gudu. Sai wani bawan Allah ne ya fito da ni daga kangon, ya fito da ni har titi, ya biya mai Nafif akan ya kawo ni. Da alama ƙaryar da na yi ya shiga Alhaji Idris, dan salati kawai yake yana gode wa Allah da ba a yi min komai ba. Ni ko ba don idan sa Anti Baby ba da Salma, da na gaya masa gaskiyar abin da na yi, ko hakan zai saka ya haƙura ya ƙyale ni. "Za ki iya gane kangon da suka kai ki? A wani anguwa ne? Wallahi sai na saka an kamo su." Girgiza masa kai na yi ina matsar kwalla, na sun koyar da kaina ƙasa da na ga kallon da sa Anti Baby ke jifa na da shi, kamar ƙaryar da na yi bai shige su ba. Jikina ne ya sanyi. Alhaji Idris hannuna ya riƙe, na tashi da ƙyar. Yadda suka zuba min ido yasa na haɗa kafata na hau takawa a hankali ina bin bayan Alhaji Idris, sai cije leɓe nake saboda azabar da nake sha. Shi ya ba wa Abba haƙuri da sa Anti Baby akan kar su min komai, aika abin da ya faru ya hau ba su labarin. Har da cewa ai yanzu nan zai yi wa 'yan sanda magana su masa bincike duk kangon unguwar, duk inda suka ga 'yan daba a tafi da su. Abba girgiza kai kawai yayi, ya shige gida yana shi Da yana nan ma ba zai taɓa yarda a barin na fita ba. A falo na zauna na haɗa ƙafata da naji kamar idan na buɗe na fi jin ciwon. Shi ko Alhaji Idris da nake ji kamar na tashi na rufe shi da mungun duka, cewa yake na rufe shi da mungun duka, cewa yake mai zan ci, ina ne yake mun ciwo. Ganin ba kowa a falon yasa na watsa masa mungun kallo na ɗage kaina. Fita yi waje ba jimawa na ga ya dawo shi da Anta Salma, yana ce mata zan tafi, dan Allah ku kular min da ita, duk abin da take so a bata dan Allah, kuma kar a yi mata faɗa, please, ga wannan. Ya zaro kuɗi a aljihunsa ya miƙa mata, ta karɓa da hannu biyu, ta washe baki tana masa godiya. Na tsani yadda 'yan gidanmu suke nuna maitar son kuɗinsa a fili. Ni na san Anta Salma ta zama mai kuɗi ta sirra kuɗaɗen da take karɓa a wajensa.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199.